Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku wani babban updating a WhatsApp. Wannan updating din na tabbatar da wannan updating din zai burge ka. To wannan updating ba wani updating ba ne ba za fara nuna muku. Wannan updating ne na farko da za mu fara nuna muku. Wannan updating ne na yanda zaka san da yanda zaka ƙara space ɗin wayarka ta cikin WhatsApp. Shine nan zai muku bayani akan sa yanda za ka ƙara space ɗin wayarka ta cikin WhatsApp. Da yanda za ka yi ƙara space ɗin wayarka shine ta hanyar bin dukkanin wani user, ka goge dukkanin wani file da hoto da ya turo maka. Za ka iya bin dukkanin wani file da hoto da ya turo maka domin ka samu damar yin accessing na wani abun, domin ka samu damar samu ko da a ce group ne ya turo maka, aka duka turo abubuwa, aka duka turo abubuwa, idan kana so lokaci guda za ka haɗa su. Wannan updating ne da WhatsApp suka yi, duk da cewa sun jima da yin wannan updating din. Kuma sannan akwai sauran updating din sama da za mu kawo muku a gaba. Kai dai kawai ka bibiye mu. Ga sauran wajajen da yawa da zarar da sauran updating din da aka yi, za mu yi clicking na nan wajen ne. Da zarar mun yi clicking, sai mu clicking na setting. Da zarar mun yi clicking na setting, sai mu zo zuwa ƙasa. Da zarar mun zo zuwa ƙasa, sai mu dawo, ba ƙasa za mu je ba. Yauwa, daga tsakiyar nan idan muka kalla, gashi nan wannan storage and data ɗin nan. Da zarar mun clicking haka, yauwa, gashi nan nan waje kamar yadda ya gani nan wajen, gashi nan nan wajen, gashi nan dukkanin wasu, ga nan MB da ake samu, ga nan yana mun auto, wannan auto downloading ne, auto saving. Za mu clicking na manage storage ɗin nan kamar haka. Da zarar mun yi clicking na manage storage ɗin nan kamar haka, ka gani dukkanin ga mutanen da nake da su, kuma sannan ga irin wannan da suka tuturo mun, ga irin wannan, ga irin dukkanin, ga irin wannan kuma ga mun yi maganganu da yawa da shi, mun yi maganganu da yawa da shi. To idan ina so zan iya goge su lokaci ɗaya, da maganganun da muka yi da shi da hotunan da ya turo mini. Idan ina so kawai zan yi clicking na nan wajen ne. Da zarar na clicking, ka gani MB 104.6. Zan yi kuma goge file guda 373 kai tsaye. Da zarar na yi clicking na delete ɗin nan kamar haka, sai in yi clicking na box ɗin nan, sai in yi clicking haka. Yau to gashi nan yana mun deleting ɗinsa, duk da cewa suna da nauyi kuma sannan suna da yawa. Bari ga abin da zai nuna da zarar ya riga ya gama ya muni deleting ɗin wa'innan file ɗin gaba ɗaya. Yau wato ka gani ya nuna good. Gashi nan ya riga ya, ka gani ya koma 0, ga nan ya koma 0 KB, gashi nan. Yau to bari mu dawo da baya, a baya zuwa baya. Da zarar mun dawo zuwa baya, sai mu koma wannan user ina yake, sai mu koma can home page, mu ga je mu ga ina user yake, sai mu je mu gani abubuwan da ya turo suna nan ko sun goge. Duk chat ɗin da aka yi da shi suna nan ko sun goge. Bari mu clicking haka. Da zarar mun yi clicking, to gashi nan zai buɗe mana. Yawwa, su sun goge, amma dai rubutun text ne baya gogewa. Ka gani wannan link ne dama aka turo. Ka gani dukkanin wani abubuwan, dukkanin wasu hotuna da aka turo da mene duk sun goge, da hotuna da file da menene duk sun goge. Amma dai abun kawai rubutun da aka yi sai link da aka turo su ne nan kaɗai za su rage a ciki. Yau dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan update din na WhatsApp. Kuma sannan nan gaba kaɗan za mu zo muku da wani sabon update din na WhatsApp, wanda update ne na channel, wanda za mu nuna muku yadda za ku buɗe ta, da yadda za ku create ɗinta, da kuma yadda za ku nemo followers a cikin ta. Haka manta dan uwa kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge mu. Bari mu fara tun daga farko. Idan har ya kasance cewa kana shiga WhatsApp, to kai following ɗin channel ɗin mu ta WhatsApp, za ka gani cewa mun yi marking ɗin mutane da yawa, mun tura musu da link ɗinta. Za ka iya following ɗin mu a WhatsApp. Shi ma ya kawo wannan updating ɗin, shi ma za mu yi muku bidiyo, cikakken bidiyo a kansa.